Mahukuntan ƙasar Australia da safiyar wannan rana sun ayyana katse alaƙar diflomasiyyarsu tare da ƙasar Iran biyo bayan wani binciken bayanan sirri wanda ya nuna akwai hannun ƙasar Iran a cikin wasu hare-hare da aka yi a cikin wasu sassa na biranen ƙasar Australia, wanda ya haɗa da Sydney da Melbourne, wanda hare-haren aka ayyana su da hare-haren ƙin jinin Yahudawa a tun biyo bayan ɓarkewar yaƙin kwanaki 12 tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amerika. Zuwa yanzu dai mahukuntan ƙasar Australia sun tabbatar tare da korar jakadan ƙasar Iran a cikin ƙasar Australia tare da ayyana rufe ayyukan jakadancinsu a babban birnin ƙasar Iran, wato Tehran, tare da kiran dawowar jakadansu wanda yake ƙasar Iran. Firaministan na ƙasar Australia ya ci gaba da bayyana cewa sakamakon tsamin dangantaka wadda ta ayyana da tabbatar da kama ƙasar Iran da laifin aiwatar da ayyukan ƙin jinin Yahudawa a cikin yankunan ƙasar Australia. Zuwa yanzu ya tabbatar da cewa akwai ƙudurin da suke yunƙurin ayyanawa ƙasar Australia wanda zai kai ga ƙasar ta Australia ayyana sojojin juyin juya halin ƙasar Iran, wato IRGC, a matsayin 'yan ta'adda. So amma a cikin wani bayani da yake shigowa da sassafiyar yau fa shine sojojin ƙasar Isra'ila sun kutsa tare da ƙwace iko da babbar unguwar nan ta Ramallah da ke yankin Gaza, wanda yake wacce take cikin West Bank. Bayanai da kafafen yaɗa labarai na Falasɗinawa sun tabbatar da afkuwar al'amarin a safiyar wannan rana. A cikin wani gajeren bidiyo wanda al'ummar Falasɗinawa suka wallafa a shafukan sada zumunta a safiyar yau, ya nuna sojojin ƙasar Isra'ila waɗanda suka kasance na ruwa sun kame tare da tafiya da waɗansu Falasɗinawa wanda suke su a kan kogi domin ganin sun yi maganin yunwar da ke damunsu. To amma a cikin wani labari daban fa, shugaban ƙasar Amurka Trump ya ayyana cewa Putin yana matuƙar bashi mamaki biyo bayan zamewa tare da gocewa akan duk wata haɗuwa da ake yunƙurin ƙullawa tsakaninsa da shugaban ƙasar Ukraine Zelensky domin tattauna yadda za a kawo ƙarshen yaƙin. Kasancewar Putin ya ayyana shugaban ƙasar Rasha, Trump ya ayyana shugaban ƙasar Rasha Putin a matsayin wani mutum wanda ya ƙi jinin shugaban ƙasar Ukraine har cikin zuciyarsa, baya ƙaunar shugaba Zelensky, a cikin bayanan da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya wallafa. So amma a cikin wani labari fa da yake fitowa daga ƙasar Syria, biyo bayan fara zanga-zanga tare da kiraye-kirayen shugabannin addinin marasa rinjaye na ƙabilar Druze wanda suke ayyana yunkurin suna buƙatar a ayyana su a matsayin wani yanki mai cin gashin kansa, ma'ana suna da'awar fatan ɓallewa daga ƙasar Syria. Al'ummar Druze wadda ƙasar Isra'ila ke goya baya gurin kai hare-hare domin ayyana kare ta akan abin take ayyanawa da yunkurin mamayata da kuma yi musu kisan ƙare dangi daga mahukuntan ƙasar ta Syria, wanda suka zargi gwamnatin Aljulani da tare da sojojin ƙasar ta Syria da aiwatarwa. Zuwa yanzu dai al'ummar ta Druze sun ayyana yunkurin tare da fatan shigowar ƙasashen duniya domin ayyana su a matsayin ƙasa ko kuma wani yanki mai cin gashin kansa. Zuwa yanzu dai Israel Katz, ministan tsaron ƙasar Isra'ila, ya ayyana cewa sojojin ƙasar Isra'ila waɗanda ke Syria za su ci gaba da zama a cikin wani yanki wanda ya kasance a hannunsu sun mamaye sun a wasu shekaru da suka kasance a baya, wanda ya kasance yana da alaƙa da Hermon Mountain. Ya ayyana cewa sojojin na ƙasar Isra'ila za su ci gaba da zama a wannan yanki na Hermon Mountain har zuwa nan da wani lokaci domin ƙara ci gaba da nazartar wani abu da zai iya biyo baya a cikin hukumomi ko kuma da zai iya faruwa a cikin ƙasar ta Syria.